Ga takaitattun labarai daga Dala 360. Babban Bankin Najeriya (CBN) ya sake sallamar wasu ma'aikata aƙalla 40 daga bakin aiki. Galibin waɗanda sallamar ta shafa na aiki ne a sashen haɓaka harkokin kuɗi. A wani mataki na kawo sauye-sauyen da bankin ke yi, jaridar Dala ta rawaito cewa an raba wa ma'aikatan wasiƙun sallamar ne a yammacin ranar Juma'ar da ta gabata, lamarin da ya sanya aka samu ƙarancin waɗanda abin ya shafa. Wani matashi ya hallaka ƙannensa mata biyu har lahira da muciya. An shiga ruɗani yayin da aka yi zargin wani matashi da kashe ƙannensa mata su biyu a unguwar Hausawar Mandawar da ke jihar Kano. Tun da fari dai matashin ana zargin ya hallaka ƙannen nasa ne ta hanyar dukansu da muciya, wanda har sai da rai ya yi halinsa a daidai lokacin da iyayensu ba sa gida. Wata mata da ta kasance maƙociyar gidan da lamarin ya faru ta ce bayan faruwar lamarin ne matashin ya fito riƙe da muciya yana faɗin cewar yara biyun duk ya kashe ƙannen nasa da suke iyaye ɗaya guda biyu. Sai dai ta ce matashin yana da lalurar taɓin aljanu kamar yadda iyayensa suka sanar musu. Manema labarai sun rawaito cewa tuni dai jami'an tsaro suka ɗauke gawarwakin yaran don kai su asibiti a wani mataki na fara bincike kan lamarin. Daga ƙetare, matsanancin zafi ya halaka fiye da mutum 100 a ƙasar Mali. Fiye da mutum 100 sun mutu a Mali saboda tsananin zafin da aka yi fama da shi a ƙasar a watan da ya gabata. Kamar yadda rahotanni suka bayyana, a makon da ya gabata ne yanayin zafi ya kai maki 48.5 a kan ma'aunin Celsius a garin Kayes da ke kudu maso yammacin ƙasar. Rana ce mafi zafi a tarihin Afirka cikin watan Afrilu, a cewar masana yanayi. Asibitin Gabriel Toure da ke Bamako, babban birnin ƙasar, ya karɓi marasa lafiya 102 da zafi ya shafe su, waɗanda kuma suka mutu da isar su asibitin. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook a jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09116844474. Karin maganar mu a yau cewa yake yi, wannan na daban ne, malami da kuɗin kiɗa. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, sai wanda ya tattara kuma ya tace labaran, Mustapha Abdulmuminu, Umar Ishaq Umar Sharaɗi ne ya sada ni da ku, sai ni da na karanto, Khadija Bala Oba, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360, tashar albarka.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.